Masha Allah, masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu'az Musa Ibrahim ne a wannan ɓangare na tattauna da bako ko bakuwa, kuma kamar dai yadda kuka sani mun karkare wancan labari da muka faro tun a baya. Labari ne mai matuƙar muhimmanci da fatan dukkanin matasa za a yi ƙoƙari a yi koyi da irin waɗannan labarurruka da muke kawo muku, tunda dai ana kawo muku ne domin ku faɗaka, ku guji abin da ya kamata a ce kuna ƙi, sannan kuma ku so abin da ya kamata a ce kuna so. Allah kuma ya sa mu dace, amin. To kamar dai yadda sanarwa ta riga ta gabata, yau ɗin muna cikin sabon labari ne, labarin wata baiwar Allah, wanda kuma bisa al'adar shirin mukan fara ne da jin ɗanɗano game da kowane labari da za mu kasance da shi. Za mu je zuwa ga wannan baiwar Allah da muke tare da ita domin mu ji farko daga ina labarin nata ya fara.
Labari na ya fara ne daga inda yayar mamana ta zo ta samu mamana take cewa za a bata ni riƙo. To sakamakon babana shi bai taɓa ba da 'ya'yansa riƙo ba, tunda 'ya'yan babana suna da yawa. Sai mamana take cewa to bari idan ya dawo za a gaya mishi. Ni kuma a lokacin ma ni ban da wayo, ba a daɗe da yaye ni ba a lokacin dai, ban dai fi irin shekara 2 ba da something haka.
Don haka labarin naki dai ya faro ne kenan tun lokacin kina karama, lokacin da ita wannan yayar mahaifiyarki ta nemi a bata ke domin ta riƙe ki.
Eh, ya fara daga nan ne.
To masu sauraro, kun dai ji yadda labarin wannan baiwar Allah ya samu asali, za kuma mu shiga cikin gundarin labarin a karo na farko, sai ku kasance tare da ni Mu'az Musa Ibrahim. Kin ce labarin ki ya faro ne tun daga riko da wato yaya a wajen mahaifiyarki ta nemi a bata ke. Me ya faru bayan nan?
Yauwa, to bayan nan da babana ya dawo sai mamana ta same shi take ce mai kaji kaji wance ta ce tana so a bata riƙon wance. Sai yake cewa to shikenan, ai tafi ƙarfin haka. Tunda dai ai kamar uwa ce muka ɗauke ta a gurin mu. Tunda sakamakon ita maman nawa, ita yayan maman nawa ce ta riƙe ta ta aurar da ita. Shikenan aka haɗa kayana, mamana tana da kishiya, kishiyar mamana ce ta je ta kai ni. Aka kai ni, ka san sakamako na shakuwa ɗa da mahaifi, ina kuka ina ihu, aka taho aka bar ni.
Amma watakila mai sauraro ya ce a lokacin ke zaki iya gane cewar kina shekara nawa?
Eh tabbas, a lokacin gaskiya na kusa kaiwa shekara 3. A sakamakon yanda aka gaya mu kuma abun a yanda yake faruwa ina ganin kamar abun kamar a lokacin kamar a fim ne. Gaskiya dai ban manta lokacin ba.
Ma'ana dai kina iya ganewa a lokacin da abin ya samu asali.
Eh ƙwarai ma kuwa, saboda lokacin da aka kai ni a soran gidan akwai wani rago mai tunkuyi. To lokacin nan da ragon nan aka dinga bani tsoro, aka ce in na fita ragon nan zai ɗauke ni da ƙawarsa yadda ni a ƙasa.
Wato shi wannan rago.
Eh shi wannan ragon, saboda sakamakon kowa unguwar ma ya san shi. Da har wata tsohuwa lokacin ina gidan ma bayan na taso ya taɓa ɗaukar ta katon kwali kwali da mai ya maka ta da ƙasa da ita da kwanan.
Wato dai shi wannan rago mai tunkuyi.
Eh an san shi sosai da sosai, dan yara sun san shi.
To mu koma wancan ɓangare, kin ce an ba ta ke, ya aka yi?
Yawwa, to bayan an bada ni, ni dai na taso dai sakamakon dai a rayuwata ni ban san wata matsala a rayuwa ba, saboda na taso kowane ɓari ina jin daɗin sa. Kuma ita ma wannan yayan maman na tana nuna min so da ƙauna a wannan lokacin.
Lokacin da ta ɗauke ki kenan?
Eh, lokacin da ta ɗauke ni bayan na dawo gidanta.
Wataƙila mai sauraro sai ya ce ita yayar mahaifiyarki ba ta haihuwa ne?
Eh gaskiya ta taɓa haihuwa sau ɗaya, don a lokacin ma da ta haihu tun kafin a haifi mamana. Ɗan nata da ya rasu bata ƙara haihuwa ba, ɗanta guda ɗaya ta haifa.
Kuma ya rasu.
Kuma ya rasu bai fi shekara 2 ba ya rasu a lokacin nan. To shine sakamakon bayan ya rasu da ta yi aure aka kata garin da muke, sai wannan sai ta ɗauki mamana bayan an yaye mamana har mamana ta girma ta aurar da ita.
Wato ita wannan baiwar Allah ita ce ma ta aurar da mahaifiyarki.
Ta aurar da mamana.
Ya aka yi ne bayan ta ɗauke ki?
Bayan ta ɗauke ni na da gidanta, so kafin ni ma akwai wata budurwa ta take riƙo a lokacin, kuma akwai ƙanin su mamana ɗan autansu tana riƙon shi. Bayan na dawo gidan nan mun ci gaba da rayuwar mu a haka lokacin da na kai.
Ma'ana ku nawa kenan take riƙo?
Mu uku kenan.
Kuma duka ba 'ya'yanta ba ne.
Duka ba 'ya'yanta ba ne ba. To amma dai da na zo gidan ni ban ga wata matsala ba, tunda a lokacin ina karama. Lokacin da na kai wajen shekara 3.5, na yi wajen shekara 1 a gidan, sai aka ce za a kai ni makaranta.
Za a kai ki makaranta kina shekara 3.5?
Eh, sosai da sosai. Don lokacin ina ƴar karama aka kai ni makaranta.
Ma'ana dai watakila a lokacin za ta ce wannan baiwar Allah ya kamata a yi mata gata, tunda ai mai gata ake kai shi makaranta.
Eh sosai, saboda sakamakon na tashi a gidanmu da akwai yayyena, saboda haka in suna karatu na iya su ABCD, su alifin ba'un, su menene duk na iya. Saboda tun a gidanmu ana koya min su Fatiha su menene, saboda babanmu shi yake biya kowa karatu a gida. Haka idan ya dawo daga kasuwa za a zauna ya dinga biya yayyen mu karatu. To mu muna wasa haka za a ce kai alhamdulillah rabbil alamin, kai ma haka je kai ta yi, gobe zan zo in ji. To haka da ta ga ni a gida in na zauna ma wasa na bani da wasa, sai in janyo ya tsanata in ce a zo a yi wasan karatu. Wasan karatu haka
To amma idan muka koma baya aiki, kamar kin ce mahaifinki shi bai so a ɗauke ki ba.
Eh, bai so a ɗauke ni ba, saboda ya duba girman ta ne, saboda a gurin ta ya auri mamana. Shine kawai da ba za ta iya tambaye shi abu ba ya hana ta, tafi ƙarfin haka.
Ke a wannan lokacin ke ce auta a gidan?
A'a, ni ce ta bi a gurin mamana. Daga yayata sai ni.
To muna tare da ke.
Yauwa, to bayan na dawo ni aka ce za a kai ni makaranta, aka zo aka kira wani a nan makocinmu, yan babba ne, aka ce zo ya kai ni makaranta. Aka kai ni makaranta, aka ce na yi kankanta. Amma kuma da aka tambaye ni, ana tambaye sunana, na faɗi sunana tun daga sunana har sunan kakana.
Wato dai da wayanki.
Da wayo na sosai, na faɗi sunana har sunan kakana. Aka ce kai gaskiya wannan tana da wayo. Aka ce ya sunan mamanki, na faɗa. Ya sunan babanki, sai na ki faɗa sunan babana. Saboda yayyan mu a gida idan irin haka kana aka gaya ma sunanka, aka ce ko za kai ka makaranta, aka ce in ka ƙara faɗe sai an dake ka. To ni kuma ina da tsoron duka, sai na ki faɗe.
Saboda kar a dake ki.
Eh, sai ina tunanin ai kamar idan na faɗa ai za su iya ji daga baya, sai na ki faɗi. Da ƙyar dai sai na ce wanci. Sai aka ce to shikenan. Aka ɗauke ni a lokacin an kusa fara jarabawa. Aka ɗauke ni aka zo makaranta, aka kai ni primary 1, da aka kai ni makaranta.
Amma su waɗannan wanda kuke tare da su a wannan gida, su ma dukansu suna makaranta?
Su ma suna zuwa makaranta, saboda ƙanin mamana shi ɗan autan ma yayi karatu sosai. Dan yanzu hakan ma ya ci gaba sosai, yana harkar kwamfuta haka. Ita ma waccan kuma ta yi karatu, amma iya secondary ta tsaya aka yi mata aure. To shikenan aka zo aka yi jarabawan nan, na zo ta ɗaya a makaranta.
Duk ko da ba a saki makarantar da wuri ba?
Ana sa ni makaranta ba a daɗe ba aka fara jarabawa. To a lokacin nan sai mamana ta ji daɗi, babana ma haka, hayye min kyauta a lokacin nan.
To amma tsakanin garin da ita mahaifiyarki take, wato inda suke tare da mahaifinki kenan, da kuma wannan gari inda yar uwar mahaifiyarki take, inda aka kai ki, akwai nisa ne?
Gaskiya babu nisa. Saboda ba daban ba sai in ce ai ba ma wai wani gari ba ne ba, tunda anguwa ce, daga anguwa a ce za a hau keke napep a je, bai fi ka ba da ₦50 ba ko ₦30 ma a kai ka a wannan lokaci.
Tabbas dai babu nisa.
Eh, babu nisa sosai. To shikenan babana ya ji daɗi ya min kyauta, aka zo aka yi canjan aji, ba a daɗe ba na zo aji biyu, shi ma nan karatu yana tafiya. In na da gida haka yayin mamana za a zauna da wannan na gidan a dinga biya min karatu haka, ana biya min har allo aka yi min a lokacin nan. Ka dai gane dai ba farko dai da na fara rayuwa ta ban dai tashi cikin wata wahala ba. Na taso dai ina jin daɗi ta kowane fanni. Wani zubin ma ka san abin yaro, ina kuka sai ce ni na gaji. Lokacin da aka yi na makarantar na fara zuwa aka jarraba ni, sai nake ta wai ni yaushe za a gama zuwa makarantar nan ne?
Wato ke kina ganin kamar akwai limit.
Eh, na ɗauka akwai lokacin da za a daina zuwa, ashe ba a daina zuwa. To haka wani zubin sai an ɗauko tarbi, saboda ni ina da tsoron duka, sai in zauna a biya min karatun.
Amma ita wannan yar uwa ga mahaifiyarki inda kike zaune, tana da miji a gidan?
Eh, lokacin da na taso tana da miji, amma bayan na girma sai mijin Allah ya mai rasuwa.
To mu koma baya din wajen makaranta. Daga baya kin tsaya kin yi karatun?
Eh sosai, na tsaya na yi karatu. Aka zo aka yi canjin aji, na tafi primary 2. Ina zuwa nan ma aka yi jarabawa ta farko, shi ma na zo ta ɗaya. To daga nan gurin da na zo ta ɗaya sai ya zamana ma ni in na je makaranta ban da gurin zama. A lokacin ajin mu dai ba bencina ba ne ba, kowa a ƙasa yake zama, sai in zo in zauna a gaba.
Makarantar gwamnati ce koko ta kuɗi?
Makarantar gwamnati ce. Makarantar gwamnati babu nisa daga nan zuwa gidanmu. Haka zan tafi a wani lokacin a karama na kaina nake zuwa da kaina saboda babu nisa. Nan ma na zo ta biyu, nan ma baba mu yi min kyauta.
Wato ke kin zama dai celebrity.
Eh, saboda ya ga a ƙanƙantar shekaru na, kuma ya ga a ce farkon kai na makaranta na zo ta ɗaya, aji biyu ma na zo ta ɗaya.
To a cikin ajin naku akwai gunduma gunduma ne na yara?
Akwai wata babba, tana da girma, don har sakandare ma tare muka yi da ita. So muna jin tsoron ta haka, kuɗin makaranta ma tana mana wayo.
Ta karɓe muku.
Eh, sai ta ce a kawo a haɗa a je a ciyayya. Idan aka haɗa kuɗi ta sai ta cire nata, ba za ta saka ba, sai ta je ta siyo. Sai an siyo an zo an cinye ta mana wayo, sai ta je ta siyo nata kuma ba za ta yan mana ba.
To dai ita ga ta kawar ku ce ajin ku ɗaya, amma kuma saboda ta fi ku shekaru tana muku wayo.
Eh, Eh, ita daman ba ta da wasu ƙawaye sai ƴan ƙananan yara. Haka dai ta muku wayo, ko abinci kuka zo da shi makaranta ta muku wayo dai ta cinye dai. To ni kuma sakamakon ina da ɗan wayo da na fara fuskanta haka, sai idan na zo da abu bana bayarwa, kuɗin makaranta ma bana kashewa daga baya, amma saboda zan zo da biskit da alawa da abinci, sai in aje kuɗin makaranta na. Sai dai idan na ajiye ne wasa daidai da shi sai a ɗauke. Shikenan haka rayuwa ta cigaba tafiya. To lokacin da na je aji uku a makaranta, a lokacin na kai wajen shekara 5, sai na fara fuskantar matsala a cikin rayuwa.
Kina shekara 5 kenan ma kika je aji uku?
Eh mana, to ai kaga lokacin da aka kai ni makaranta firamare ina da wajen shekara 3.5 a lokacin nan. Na kusa shekara 4. To lokacin nan sai na fara fuskantar matsala a cikin rayuwata. So sakamakon ban saba ba sai nake ganin abin wani bambara kwai.
Wani ƙalubale kika fara fuskanta a wannan lokaci?
Kalubalen da na fara fuskanta a wannan lokacin, na saba kaga a baya idan na tashi daga idan muka tashi da asuba, ba ma komawa bacci saboda ƙarfe 7:30, 7:30 na yi zan tafi makaranta, kafin 8 ma ta yi, ba na latti a makaranta. To da na saba tashi da asuba ɗin, asuba na yi idan na tashi zan yi shirin makaranta, in yi sallah, kafin yi sallah, kafin idan muka yi sallah aka gama lazimi, aka gama abin da ake, kowa za a bashi salati, saboda sakamakon mijin yayin maman nan tawa malami ne.
Malamin makarantar boko ko allo?
A'a, ba malamin makarantar boko ba ne, haka dai yana harkar dai malinta dai.
Wato kamar irin soro?
Eh.
Ko irin dan ba da magunguna?
A'a, baya ba da magunguna. Kawai dai yana harka ne sakamakon a baya ya karantar da almajirai, amma da ya girma sai ya daina yi.
To na gane.
Yawwa. To shikenan haka aka tashi da safe za a shirya a tafi makaranta. Kafin ni asali ma kafin in gama wannan lazumin na da aka bani salati, an riga an gama da abin kari, an samu ruwan wanka, tunda tun a lokacin ma wanka ake min, za a ce in zo in wanka. To ranar sai aka ce min in je in wanka.
Amma kafin mu wuce, kamar wani lazimi ake baki na safe din?
Kamar irin haka ya tashi zai zo ya ce ai hasbunallahu wa ni'mal wakili, ko kuma ya ce ai salatin annabi kaza, ko dai wani ko la ilaha illallah, ko istighfari, ko subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar.
Wato kullum kuma?
Ko da yaushe. Da akwai na safe da yamma da yake bayarwa da ana yi.
Kuma ta sa ku yake duka kowa sai ya nashi?
Sosai ma. Akwai wanda ma yake ba mu wanda kake yi da safe, la ilaha illallah wa da la sharika lahu mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, kafa 100, shi ma da yamma haka.
Saboda tun kina karama kuke?
Tun muna karama, saboda ya ce mana wannan abun yana kariya, idan bawa yana yin wannan abun, Ubangiji zai kare shi daga wannan lokacin da ya har zuwa yamma. Idan kuma ya da yamma zai kare shi har zuwa gari ya waye.
To muna tare da ke.
To shikenan ranar aka ce in zo in je in yi wanka. Sai na ce to shikenan. To ni na saba wanka ake min, sai nake cewa ni ban iya ba. Haka dai ana wasa ana dariya, na je dai jika jika ta dai na fito. Na zo ranar kuma ma ba a ce min in shafa ba. Sai dai daga wannan lokacin sai aka fara sauya min fuska.
To amma wani abu kika yi?
Ni ba wani abu ne ba. Ni ka gani ni ina da kiyaye duk wani abu da na san zan yi na laifi, ina kiyaye saboda ina da tsoro. In ka tsorata ni yau da abu, to na guji abin kenan, na daina, na guje shi kenan. Sai dai daga bayan na gane ba na tsoron ba ne ba, zan dina jin tsoron shi.
To amma ko dai wani abu kika je ko a makaranta din kika yi na laifi aka zo aka gaya mata?
Gaskiya ni ko faɗa ba na yi, saboda ni zan iya cewa ni a rayuwar makaranta ta ma sai dai a cuce ni, ni ba na faɗa. Duk inda na ga an fi ƙarfi na ko kuma ko dai ba a fi ƙarfi na ba, ni ba na neman saboda ba na son tashin hankali.
To kin ce an ce ki je ki yi wanka, kin je kin yi wankan duk ko da baki iya ba?
Eh, na je na yi jiƙa jiƙa ta, da na fito sai na zo ba a ce mai shafa mai ba, kuma lokacin an dan fara sanyi. Kawai dai ni abin yarinta dai ban wani shafa mai, na ɗauki na faɗi na nazara. To ba a ce min zan karya ba, ban ga an yi abin karya, sai nake cewa wance, na kira sunan yayan maman ta, sai nake cewa ina abin kari na, yunwa nake ji. Sai aka ce min in za ki tafi makaranta ki tafi, ban ɗora ba.
Ta gaya miki?
Eh. Ni kuma abin yaro da aka ce maka sai nake cewa to ina kuɗin makaranta na, sai take ce min bani da shi.
Kawai sai na kaɗa kai na tafi makaranta ta. Ban ce kuma bai na
Kin shafa man ko haka kika je ba su?
Ban shafa man ba, kuma lokacin an fara sanyi. Ina zuwa makaranta na samu guri na zauna. Na aje jakata, ɗan littattafai na ajiye su, sai na yi tagumi. Saboda kaga abu ne baka saba ganin shi ba. To sai nake tunanin a lokacin nan ko bata mata rai aka yi ne, ban dai kawo komai a.
Amma a lokacin zaki kai shekara nawa?
A lokacin zan yi shekara 5, ban kai 6 ba gaskiya. Sai na zauna ne tagumi. Sai malamin mu ta shigo ta zo ta mana karatu. Ranar dai karatun ma dai ban wani fahimci ma me ake yi ba.
Saboda baki karya ba.
Yauwa, saboda ba ma wai zance haka ba, ni ina da damuwa akan wanda ya damu da ni. Kamar yanzu ni tun ina karama in na gama ranta ya ɓaci ko tana haka sun ɗan yi rigima da sauran abokan zamanta, zan koma gefe in ta kuka. So sakamakon da mama na ta fahimta, sai idan haka wani abu ya haɗa su ba ta yi a gabana, saboda idan na ga abu tana cikin damuwa, ina shiga damuwa fiye da ita. To ita ma haka yayin maman nawa nan, idan na ga haka damuwar na ranar da na fara gani, sai na ji aji ina ta tunani. Sai na dinga tunanin tunda wani zubin in suka yi laifi su sauran yaran da take riko zanga tana musu faɗa. Ni ma kuma haka idan ne ba daidai ba za a mun faɗa. Sai nake tunanin ko wani a cikin su ne sai ya mata laifi ya ɓata mata rai. Haka dai na dawo makaranta dai an ba mu assignment. To kuma na saba in na dawo gida ana duba jakata in ɗauko a zo a ɗauko allon nan in mana aikin da aka ba mu.
Shi wa yake zuwa ya ɗauko allon ya muku aikin?
Ko shi wannan ƙanin maman na da take riƙo, ko kuma ita wannan yarinyar da take riƙo. Shikenan.
Tunda duka gaba da ke suke.
Eh, duk gaba da ni suke, tunda a lokacin ma sun girma. Shikenan na zo na aje jakata ina jin yunwa, an taso mu daga makaranta. Ban karya ba, kuma ni ba a ban kuɗin makaranta ba. Daman na saba ko na je da abu in na baka ka ci, ni kuma in ka bani ba zan ci ba, na cin abin mutane. Kawai na in ina da shi in ci, in na baka ka ci, in baka ban ba ba zan ci ka ban ba, ko ka ban ma ba zan ci ba. Suka bani suka ce min yau ina kuɗin makarantar ki, ina biskit ɗin ki, na ce ya ƙare ba a bani ba. Shikenan washe gari ma haka, a'a tafi tafi dai abu. Bayan haka lokacin nan mun gama aji uku dai duk dai a wahalce a lokacin nan muna.
Amma a ranar bayan kin dawo bata baki abinci kin ci ba?
Yawwa, bayan na da a ranar na zo ban tambayi abin kari na ba, tunda na tambaya da safe an ce min ba dora ba. To ina ji bayan na tafi makaranta sun yi karin su, su sauran sun tafi makaranta manya. Tunda a lokacin ma gaskiya su kai makarantar sakandare a lokacin nan.
Su sun yi nisa sosai.
Sun yi nisa sosai. Shikenan.
Amma ke a wannan lokaci kin fara tunanin cewar ke ce ba a baki abincin ba, tunda gashi kin ce kina tunanin su waɗancan sun yi kari sun tafi, kina tunanin ke ce ba a baki ba kaɗai?
Gaskiya na yi tunanin haka saboda na ga kwanuka. Na ga kwanuka, ga kofi, ga kwanuka irin an yi breakfast an ajiye su ɗin nan a gurin wanke-wanke.
To amma a lokacin wannan tunanin ki me ya baki na cewar gashi fa alamun ke ba a baki ba kuma gashi su sun karya?
Tunanin da ya bani, ban yi tunanin komai ba, ban kawo na yi laifi ko wani abu ba. Kawai dai ni ban yi tunanin ko su wannan ba ne ko wani laifi ne ba a bani ba, kawai dai na yi tunanin su wa'incan ba su antina sun ci sun tafi makaranta. Tun daga kwanuka nan.
Amma su misali da namijin da macen kowa zai kai shekara nawa?
Gaskiya a lokacin ma dai ita ta zama budurwa, tunda na gaya maka a lokacin tana sakandare. Tare suke tafiya dai a makaranta da shi da ita ɗin dai.
Shi ma kuma ya girma.
Shi ma ya girma.
Ba za ki iya kintacen shekaru?
18 years a lokacin nan. Tunda ya dan bata tazara, ita kuma ina ji bata fi irin 17 years saboda ta zama budurwa. Shi ma kuma ya girma, ba za a kira shi da yaro ba. Shikenan na zo ba a ce min tuɓe nufan ba, tunda na saba ina da za a ce je ki tuɓe nufan ɗinki, tun ma kafin in zauna ina tuɓe nufan ɗina. To na saba ana ce min tuɓe, sai na tuɓe, sai na ɗauko kayana sai na saka. Da na saka kayana sai na ce wanci na abincin rana na, ina abin kari na kai na tambaya. Su da ke ce min babu, mun cinye, ga kwanuka nan ki zo ki wanke. To ni kuma ban taɓa yin wanke-wanke a rayuwata ba, daga in suna yi da haka zan ga ruwa in je in ce zan yi ɗauraya in dinga cire musu ina kife musu in suna yi. Zaka ce min ga kwanuka can ki je ki wanke, na ce kai ni fa ban iya wanke-wanke ba. Kina gani da anti idan muna yi sai ta ce min in mata ɗauraya ka in ɓata. Kan ba ina yi.
Ita wace ce ta ce ki je ki wanke ɗin, ki wanke kwanuka?
Maman nawa. Sai ta ce in je in wanke.
To wace ce antin da kika ce idan tana yi?
Ita ce wacce ake riƙonta ɗin.
Ok, wancan wacce take zuwa makaranta babbar.
Sai ga cewa kina ganin ko cewa ta in zo in wannan ɗin dai ina dai irin dai abin nan dai ban saba ba. Ciki cewa to sai na wanke su. Ta ɗauko carbi sai jikina ya fara rawa. Sai na zo ban karya faɗin nan ba a lokacin nan. Sai.
Na zo na samu ruwa, na ce ai Hajiya babu ruwa a cikin duro. Sai cewa ta yi to in je in ebo.
Ta gaya miki?
Eh, sai na ce kai kai kai, ko fa a gida fa babana fa ya hana mu zuwa bakin famfo, ko a da ke gidanmu da akwai famfo, ya hana mu zuwa bakin famfo saboda kan mara. Irin haka ina ɗauko mata abubuwan da aka hana ma a gida, sai take cewa ai yanzu ba a can nake ba, yanzu a nan nake, don haka abin da ta ce shi zan yi. Haka na ɗauki, sai na ɗauki buta irin abin nan, tunda yaran maƙotanmu zaki ga in yayin su suna ibar ruwa su ɗauki buta su bi su a baya. Take cewa ke ya za a yi buta ta ishe wannan wanke-wanken, ɗauki wancan robar. Kuma a lokacin robar dai gaskiya tana da ɗan girma. Ɗan botiki ne haka, dan tsawon sa zai ɗan yi haka, zai ya bai kai dai gwiwa ta ba, da ɗan girman sa, ni kuma ba zan iya ɗauka.
Wato ya ɗan tasa kamar gwiwa Kuma ga keke kina da ƙanƙantar shekaru.
Ina da ƙanƙantar shekaru. To haka dai sai na ɗauka dai ina kuka na ɗauki botikin. Kuma tuƙa-tuƙar da ke a gaba can akwai makabarta a nan bakin makabartar tuƙa-tuƙar take. Sai na ɗauki botikin, kuma hanya ce irin nan kwari nan kwari, gada ce haka ta bi. Kuma a wannan hanya 'yan shaye-shaye ma suna zama a hanyar.
Wanda kwata-kwata bai kamata a ce ke kina da ƙarancin shekaru ma kin bi hanyar ba.
Ko babba ma in ya san ciwon kansa ba zai bi hanyar ba a lokacin nan. Kuma hanyar da aka bi ta titi za ta yi maka nisa zuwa nan, mai sauƙi ita ce daga nan ka bi.
Dole sai ta nan zaki bi.
Eh, haka dai ban bi ta hanyar ba saboda ina da tsoro. Tunda wani zubin idan suna faɗin su zaka ga da wuƙaƙe har ƙofar gidanmu zaka gansu, sai dai mu rufe gida a lokacin nan. Sai na bi ta titin na miƙe ina tafiya dai ina jan botikin a ƙasa ina wasa na ga can yara suna wasa, sai na aje botikin.
Kuma duk a lokacin baki ci abinci ba.
Duk a lokacin ban karya ba. Sai na aje botikin na kama wasa na. Sai can na hangi botikin a gefe, murƙinsa ya cire. An cire murƙinsa, tunda ni da na aje botiki abun yaro da wasa sai na kama wasa. Sai wata ƙawata a nan ma sai take cewa ita ma ruwa ta ebo, ta ita ta nemi botikin ta ma ta rasa an sace. Haka muka ɗauka, ta ce zo to in raka ki tunda ban ga botiki na ba. Abun faɗi yara. Kuma daga a bayan layin mu take, ba a layin mu ɗaya da ita ba. To makarantar mu ɗaya da ita. Muka tafi muka je ta taya ni buga tuƙa tuƙa, ni ban iya ba. Har gurin bugawa ma na datse ɗan yatsa na. Ashe in ana buga tuƙa tuƙa akwai ƙarfi a sama ba a zira hannu, ni kuma babu taya a gurin, sai na zira hannu a gurin tana buga rankwal sai akan hannu.